Ina ƙara wa Allah godiya da ya bani iyaye irin ku kuma da na fito a tsatson ku. Hakika na yarda cewa dukkan wanda ya fito duniya kuma ya rasa iyaye na gari, to hakika wannan mutum ya yi babbar asara a rayuwarsa.
Ka ruguza min rayuwata, ka raba ni da farin ciki na, ka raba ni da wanda nake so, mijina. Me kuma ka zo yi yanzu? Ba zan yi mamaki ba idan ka ce ka zo ɗaukar raina ne, domin shi kaɗai ne baka ɗauka ba.
Ashe baki san so ba. Da kin san so, da baki bijiro da zancen matsayi ba. Wai gaya miki so na jin shawara? Kin jahilci so. Idan duk duniya sun kasa kallon haka, na ga haka kuma na yarda da haka.
Kin ga kin tafi, so ya tafi, kuka nake, so ya tafi. Eh, jarina, kaɓakin raina, ginshiki na ya tafi.
Ya rabu da ita ne sanadiyar kama ta da yi da namiji kuma da aurenta.
Amincewarsu ba amincewa ta bace. Ha kuma rashin amincewarsu ba rashin amincewa ta bace. Yardarsu ba yarda ta bace. Haka kuma hukuncinsu ba hukuncin Allah ba ne. Ke nake so, wallahi ke nake so.
So ya rinjaye iyayenka, umarnin iyayenka, to za ka haƙura da so ko ka haƙura da kyakkyawan nasaba?
Ba zan iya haƙura da so ba.
Za ka haƙura da so ko ka haƙura da masarauta?
Ba zan iya haƙura da so ba.
Za ka haƙura da so ko ka haƙura da mu?
Ba zan iya haƙura da so ba, amma zan iya haƙura da koma menene. Na haƙura.
So ba banza ba ne, ba aikin banza ba ne. In dai har zaka bi umarnin iyayenka.
Lamin! Kar ka sake amsa sunana. Ka manta kana da uba ni.
Da ina da ƙarfin rinjayar so, tabbas da na yadda kake so baba. Amma na gaza yin haka. Na gaza yin haka baba. Baba, na yadda ba ni da gurbi a tare da kai.